Assalamu alaikum jama'ar duniya. Sunana Dr. Taimako. Wanne alamomi ne zai iya nuna ka kamu da cutan hanta ko kuma kin kamu da cutar hanta? To ku biyo mu a baya, insha Allah a wannan bidiyon zan yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Alama ta farko shine mai cutar hanta za ka same shi idanunsa sun canza, wani zubin za ka ga sun yi kore ko kuma sun yi ja. Sannan kuma idan ka duba cikin shi, za ka ga cikin shi ya yi haske, musamman daga nan sama ɓangaren hagu, za ka ga nan ɗinsa ya yi, in ya ɗiga yana kumbura, yana mishi ciwo. Akwai alamomin da yake nuna cewa ko ka ji mutum ya ce yana yawan ciwon ciki, kowane lokaci yana yawan ciwon ciki, musamman kuma ya dinga kuka daga ciwon ciki, ya dinga ciwon daga nan sama wajen ƙirjin shi nan wajen haka, ya dinga kuka daga ɓangaren hagun shi nan gurin. To wannan yana ɗaya daga cikin alamomin da mai hanta ake iya ganewa. Sannan kuma abu na biyunsa shine mai hanta za ka same shi wani zubin in ta riga ta yi mishi yawa a jiki, za ka gan shi cikin shi yana kumbura, ko da babba ne cikin shi yana kumbura, ko kuma wani zubin sai ka ga cikin shi ya ɗauri ruwa, ya cika ruwa, sai ka ga wani zubin har farfasa ko ka ga cikin yana sheƙi kamar an shafa mishi man kaɗe ko man shafawa haka, za ka ga yana haske. To wannan yana ɗaya daga cikin alamomin da yake mana. Idan kuma hanta ta yi yawa, tana kawowa daga wani zubin za ka ga mutum yana yawan gudawa, ka ga mutum yana yawan gudawa, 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 ya sha maganin gudawa ya ƙi dainawa. To yana ɗaya daga cikin alamomin da suke bayyanar da cewa mutum ya gaggauta ya je zuwa wajen likita, domin zai iya yiwuwa cewa ƙila yana da cutar wannan abar da muke gudu, ita ce cutar hanta. Abubuwan da inda ake kamuwa da cutar hanta su ne kamar haka. Mafi akasari akan ɗauki hanta ne, cutar hanta ta gurɓataccen ruwa da kuma gurɓataccen abinci. Sau da yawa za ka ga mutane sun riga sun saba, za ka ga mutum ya je gona ya dawo, bai tsaftace hannun shi ba, bai tsaftace jikin shi ba, ga yunwa, ga zufa da ya ɗauko na cututtuka, sannan kuma sai ka ga ya kira mai alale, ya ce ba ni alale, ya sai alale, ba ni kifi, ya sai kifi, ba ni awara, ya sai awara, ya haɗa ya cakuɗa ya ci. Yayin da ya ci ya shiga zuwa gangan cikin shi, in Allah ba ya taimaka ya tsare shi ba, zai iya haifuwa, zai iya kamuwa da cutar hanta ta wannan ɓangaren. Ko kuma ka ga mutum ya sha fura, ina shan fura sai kuma ya ɗauki kifi sai ya ci, shi ma wannan yana iya haifar da cutar kamuwa cutar hanta. Sannan ko mutum ya je tafki ya samu ruwa ya sha, gurɓataccen ruwa, ya samu ruwa ya sha, ko kuma ka ga mutum ya je cikin kogi ya samu, ko kuma ya je gona ya ga gona ga irin ɗan ya ce ai ruwan Allah ne, ya ɗiba ya sha, shi ma yana iya kamuwa da cutar hanta. To a shawara ta a nan gurin shine ina so in kira ga al'ummar duniya kuma in ba wa mutane shawara, ya kamata mutane na farko mu kiyaye tsaftar jikinmu, mu kiyaye lafiyan jikinmu, mu kiyaye gurin kwanciyarmu, mu kiyaye hannunmu yayin da za mu ci abinci. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kare kamuwa da cututtuka irin na hanta. Sannan kuma abu na gaba, akwai magunguna da suke iya tabbatar da cewa in kana so ka gane kana da cutar hanta, shine cewa da zaran ka ji waɗannan alamomi, ita kuma hanta takan kawo yawan ciwon kai ita ma, ko yawan ciwon ciki. To abu na shawara, kafin ka tabbatar da kana ciwon hanta, ka garzaya zuwa gurin likita domin a je a ɗibi jininka a yi maka gwaji, ko kuma a tura ka ka je kai hoto a tabbatar itan ce ko kuma wata makamancin haka ce. Assalamu alaikum, insha Allah rabbi zan yi bayani a wata cutar ko kuma a nan gaba insha Allah rabbi. Mai magana sunana Musa Yuguda Abubakar ɗan Galadima Ikara, inkiya Dr. Taimako.